Tunda Allah Ubangiji ya kaddata maka tattara maka watsar da wannan harka ta Kwankwasiya, sai mu gano ashe wannan ƙungiya ita ce take cutar da mu, take hana mu ma abin da ya kamata mu a ƙaramar hukumar Dala. A shekara 2 fa tituna biyu rakin yi a Dala lokacin da yana wannan ƙungiyar. Amma yanzu ana maganar shekara 2 an yi titi 7, can ku ka shekara 8 ka yi titi 2. Ai wannan ƙungiya ba alkhairi bace tare da Aliyu Sani Madakin Gini. Hakikani na gaskiya yayi asara da yayi wannan a wannan lokacin, wannan mulkin da mulkin asara ne, domin mutane sun tura ka wakilci amma wata ƙungiya tana tattare abin da kake samu. Amma yau yan ƙaramar hukumar Dala sun san me ake nufi.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Da farko ina son miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu rai da lafiya, ya kuma umarcin da in zo wannan gida naku mai albarka. Na zo ne ba don komai ba sai dan in bayyana wa al'umma ƙaramar hukumar Dala irin wakilcin mai girma Deputy Minority Leader, wato Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, a iya wannan shekaru 2 da yi masu albarka akan wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala.
To amma wasu na ganin cewa waɗannan shekaru 2 da aka yi kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, amma kuma kai gashi yanzu ka shigo kana cewa akwai wasu ayyuka waɗanda za a iya bugun ƙirji da su wanda wannan ɗan majalisa ya yi.
Ina ganin duk wanda zai ce ma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, to haƙiƙa na gaskiya shi ba ɗan ƙaramar hukumar Dala bane. Domin Aliyu Sani Madakin Gini shine yayi wa ƙaramar hukumar Dala abin da ba a taɓa yi mata ba tunda Allah Ubangiji ya sa aka kafa wannan local government ɗin ta Dala, ba ɗan majalisar da ya mata abin da Aliyu Sani Madaki ya mata. Ina ganin a cikin wannan shekaru 2 masu albarka mun ga ci gaba, muna kuma ganin ci gaba tun da ya hau kan wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya. Shine mutum na farko da ya fara kai ƙuduri a majalisar tarayya a faɗin Najeriya gabaki ɗaya akan kowane abu da zai kawo maslaha ko sauƙi ga al'ummar ƙasa baki ɗaya, musamman mutan jihar Kano ko mutanen ƙaramar hukumar Dala. A iya wannan shekara 2 shine mutumin da ya fara raba 'yan social media laptop, kwamfuta kenan, a wannan shekara 2 sama da mutum 50 da wani abu, ba don komai ba saboda ya ƙara zamanantar da harkar social media, ya wayar da su kuma 'yan ƙaramar hukumar Dala. Shine mutumin da yake raban allowances duk wata, matasa masu 100,000, masu 50,000, 30, 70, 20, mafi ƙaranci shine 20,000. Wannan duk wata ko da mulki ko ba mulki ana yin sa a gidan Aliyu Sani Madakin Gini a ƙaramar hukumar Dala. An tsunto daga cikin mazaɓun mu 12, kowace mazaɓa ya ɗauko. Shine mutumin da ya raban babura wanda ba a taɓa irinsa ba a ƙaramar hukumar Dala a wannan shekara 2. Shine mutumin da ya raba shinkafa sama da tirela 20 a wannan shekara 2. In ba ka in ce na yi wannan ba, a dai Dala ba a taɓa wannan ba. Shine mutumin da ya ɗauki ɗalibai mutum 1000 tun daga level 1 har level 4 kyauta. Ni ina ɗaya daga cikin mu ne kwamitin da muke tantance ɗaliban, kuma a ni a kan ƙin kaina ba ni da mutum ɗaya da zan iya kanci ga wanda na sani. Ba ruwanmu da wannan, ko ɗan wani fati ne kai, in dai ɗan Dala ne kai, dokan mu kawai indijin ɗinka zai tabbatar mana kai namu ne, shikenan kawai. Bai tsaya nan ba fa, shine mutumin da yake raban taki. Kowa ya sani ƙaramar hukumar Dala ba mu da wajen noma, amma haka wannan takin ba mutum ne wanda in ya samu zai yi kwana da shi ba, sai da ya bada. Shine mutumin da ya raba sola sama da 6,000 a ƙaramar hukumar Dala, street light. Shine mutumin da a shekara 2 nan ya tituna guda 7, kowane titi ɗaya ya kai kimanin kilomita 2.5, wani 2, kuma tare da street light kowane titi. Abubuwan ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba.
To amma waɗannan abubuwa da kake zayyanowa, ba kwa ganin kada a yi zagayen kuturin Kano domin abin nan da ake cewa gani ya kori ji a kuma a gaba haka ba?
Ai sati 2 da ya wuce da Allah ya sa ban sani ba ko da mai ko ba je wajen bane, ya zo gari shi kansa, mun je mun zagaya harkar boreholes, ruwan sha. Kowa sani jihar Kano tana fama da rashin ruwa, amma banda ƙaramar hukumar Dala. Ya yi borehole ƙwaya 74 da kansa, muka bo muka zagaya kowace mazaɓa da muka je muka buɗe sa. Ba masu shayin a je a bincika a ga waye Aliyu Sani Madaki a ƙaramar hukumar Dala. Harkar NEPA akwai matsaloli, ba a samun wuta, amma transformer ta lalace sai dai in labarin bai zo kunnen mu ba, domin mu ne kunnuwansa a inda baya ji, mu ne kuma idanuwansa inda baya gani.
Ma'ana mu ne muke shiga cikin al'umma mu je ƙorafinsu mu sanar da shi. Especially ni da nake daga cikin katafariyar mazaɓa wadda duk Afirka babu irinta, wato Gobirawa. To wannan ina ganin bana shayin ko gobe ko yanzu kai ɗan jarida ne, zan baka wannan assignment ɗin, ka je ka duba ka bincika ka ga waye Aliyu Sani Madakin Gini, mai kuma yi al'ummarsa.
Amma wasu na ganin cewar al'ummar yin wannan yanki akwai lam'a dangane da wannan tafiya.
Ta yaya?
Ma'ana musamman lokacin da aka ɗan samu wannan sato kasa katsi tsakanin wancan tsagi, ana ganin cewar kamar tafiyar tana wani tafiyar hawainiya.
A'a, ba wannan magana. Ai mu yanzu ne muka san Aliyu Sani Madakin Gini ɗan majalisa. Tunda Allah Ubangiji ya kaddata maka tattara maka watsar da wannan harka ta Kwankwasiya, sai mu gano ashe wannan ƙungiya ita ce take cutar da mu, take hana mu ma abin da ya kamata mu a karamar hukumar Dala. A shekara 2 fa tituna biyu rakin yi a Dala lokacin da yana wannan ƙungiyar. Amma yanzu ana maganar shekara 2 an yi titi 7, can ku ka shekara 8 ka yi titi 2. Ai wannan ƙungiya ba alkhairi bace a tare da Aliyu Sani Madakin Gini. Hakikani na gaskiya yayi asara da yayi wannan a wannan lokacin, wannan mulkin da mulkin asara ne. Domin mutane sun tura ka wakilci, amma wata ƙungiya tana tattare abin da kake samu. Amma yau 'yan ƙaramar hukumar Dala sun san me ake nufi da waye Aliyu Sani Madakin Gini, kuma me bambancin waccan ƙungiya ta Kwankwasiya da yanda muke da Madaki shi kaɗai kawai.
To ana ganin akwai shekaru 2 waɗanda suke tunkara ku a nan gaba. Kuma ana ganin idan kuka ci gaba da tafiya a haka kamar tafiyar za ku yi tuntuɓe ga misali ya kuke.
To ai nan gaba ne ma za a san waye Madaki a wannan shekara 2 da wasu zuwa. Domin ayyukan da zai yi wa ƙaramar hukumar Dala sai an san cewa lallai ya rabu da alaƙaƙai wannan ƙungiya, domin mun yadda ƙwallon mangwaro ne mun wuta da kuda. Ba wani abu da yake fargaba ga mu domin mun tafi nema wajen Allah. Aliyu Sani Madakin Gini da Allah ya dogara. Duk wani mutum da ya ce zai baka mulki ba Allah ba, ba gaskiya ke gama.
Amma ana ganin cewar kamar lissafin siyasar wai ba za ku fahimce shi ba tunda kuka bar wancan tsari sai na shekarar 2027 idan kakar zaɓe ta zo.
To akwai lissafin da ya wuce ka tura gwarzo irin Madaki? Kana da Madaki a daddalan, alfahari zan maka, duk dala ba sama da Madaki. Kowa aka ɗauko, ko kai ko Kwankwason ne ya fito ya tsaya a dala, in dai a dala ne ya zo fito ya tsaya mu. Ko Kwankwason ne ya fito ya tsaya takarar kujera Ali gani a dala. Duk dala ina maka wannan, ba wani mutum sama da Ali Madaki.
Da yawa suna ganin cewar kamar za ku girbi wani abu a nan gaba wai tunda a can aka yi muku duk abin da aka yi na
Ba gaskiya bane. Duk wanda ya gaya maka cewa a can aka yi Madaki ba gaskiya bane, bai je nemi tarihin siyasar Dala. Madaki ya shigo siyasa da kuɗinsa, da addu'a iyayensa, da farin jininsa. Kuma kowa ya sani hannu ɗaya baya taɓi. Kwankwasa shi kaɗai bai isa ya ci Najeriya ba, bai isa ya ci jihar Kano ba, sai ka haɗa da wancan da wancan da wancan.
Amma abin da ya zama ana ganin ai saboda yana tare da wancan.
Ba gaskiya bane ba wannan. Duk wanda ya gama maka wannan mun taimaki juna ne. Me yasa muka takarar sanata a 19 ba mu ci ba, kuma muna tare da Kwankwason? Ai da sai mu ci. Me yasa Siraji ya faɗi takarar reps a 2019 kuma muna tare da Kwankwason? Me yasa Abba bai ci gwamna ba a 2019 muna tare da Kwankwason? Ba gaskiya bane wannan. Kawai mutane ne wanda ana rufe su ne ba san ma me ake nufi ba. Amma mu za mu ba da labarin to wai wasu waye ma Kwankwasiyar? Ai mu ne Kwankwasiyar. Waye yake yin abin da Madaki ke? In Madaki zo wajen duk ƙaryar banza ce ai.
Amma kuma fitar taku ana ganin cewar babu abin da ya sauya daga tafiyar wai.
Alkhairi ne, gashi ma ya ci gaba, gashi na zo ina gaje maka gwalagwalan aika da aka yi. Da lokacin da muna tare an yi wannan ayyukan. Kowace mazaɓa ƙaramar hukumar Dala sai da muka bata shinkafa buhu 200 ya fi sau 10. Da azumin nan ni da hannuna sola 40 na raba. Da azumin nan. Da wannan sallah babban ba wani mutum wanda ba ba kuɗin rago ba. Aliyu Sani Madakin Gini. Sai dai an baka cikin tsarin namu. Kuɗin rago a Kwankwasiyar me aka yi?
Wani sako za ka karkare?
Saƙo na ƙarshe, ina son tabbatar da mutane ni ba na takara ba kuma zan yi ba. Ni masoyin Aliyu Sani Madakin Gini. Akwai mutane da suke mun kallon wani abu na daban. To saƙona ni akan su zan isar. Su sani akwai mutumin da ni sai na ganshi nake tare da shi. Baya cikin halittu da nake tana da su a rayuwata ma. Ni Madaki kaɗai na sani. Shi kaɗai na sani, ba ruwana da kowa ne. Amma zan iya komai akan Madaki ya nasara. Duk abin da ya kama a yi na siyasa wanda za mu tsaya da jininmu da tsokanmu da kuɗinmu da komai don Madaki nasara zan yi. Domin ni masoyinsa ne. Na gaskiya in ka ce kana son Madaki to ka fito ka Madaki aiki, kar ka ƙyale Madaki shi kaɗai. Ka tausaya masa domin abin ya mai yawa.
Wannan shine saƙona na ƙarshe. Ina kowa fatan alkhairi.